بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana irin ta yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don mu ƙara tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na musulunci. Muna yin karatu a littafin Muwaɗɗa, littafin Imamu Malik ibn Anasin rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, har yanzu muna cikin Kitabul Juma'a. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi a babi na 9, hadisi na 243 a cikin Kitabul Juma'a. Imalan ya ce: babu alƙira'a fi salatil juma'a wal ihtiba'i wa man tarakaha min gairi uzrin. Imamu Malik ya ce wannan babi za ya karantar da mu alƙira'atu fi salatil juma'a, karatu a sallar juma'a. Ma'ana wani surori ne ake karantawa a lokacin da ake sallar juma'a. Sannan wal ihtiba'i, babu zai magana akan al-ihtiba. Al-ihtiba'i wani nau'i ne na zama wanda ake yi. To ana iya yin wannan zaman a lokacin da ake huɗu ba a ranar juma'a ko ba a iya yi? A zaman ihtiba'i shine mutum ya zauna ya daga, ya za mu ce, gwiwoyinsa suna sama. Yawa, al'ihtiba mun taba nuna shi kwanaki. A ka tada su sai yawa, al'ihtiba'i kenan. To lokacin da ake huɗu ba ana iya yin irin wannan zaman ko ba a iya? Za mu ji a cikin babin. Sai abu na uku wanda wannan babi zai magana a kai, wa man tarakaha min gairi uzurin, matsayin wanda ya bar sallar juma'a ba uzuri, menene matsayinsa? To waɗannan abubuwan guda uku su ne abubuwan da malam zai tattauna a cikin wannan babi na 9 a cikin Kitabul Juma'a. Qala haddathani Yahya an Malikin an Damrata ibn Sa'id al-Mazini an Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'udin anna Dhahak ibn Qais sa'ala Nu'man ibn Bashir madha kana yaqra'u bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm al-jum'a ala ithri surati al-jum'a. Qala kana yaqra'u hal ataka hadithul gashiya. Wannan hadisin an karɓo shi, Imamu Malik ya karɓo shi daga Zamrata ibn Sa'id al-Mazini, shi kuma ya karɓo daga Ubaidillahi ibn Abdullah ibn Utuba ibn Mas'udin anna Dhahak ibn Qaisin, ya ce Dhahak ibn Qais sa'alan Nu'man ibn Bashir, ya tambayi Nu'manu ibn Bashir. Shi Dhahak ibn Qaisin shi ne ya tambayi malaminsa Annu'man ibn Bashir. Shi Nu'man ibn Bashir sahabi ne mashhuri, sahabi ne sananne. To shi ne aka tambaya.
Dhahak ya tambaye shi, ma za kana ya qara'u bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawmal juma'a ala ithri suratul juma'a. Tambayar da ya masa shine mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake karantawa na sura ala ithri suratul juma'a, bayan suratul juma'a, bayan suratul juma'a mai manzan Allah yake karantawa. Abinda yake nufi da ithri a nan shine bayan raka'a ta farko. Kenan ya san cewa manzan Allah yana karanta suratul juma'a a raka'a ta farko, to amma yanzu yana tambaya a raka'a ta biyu fa me yake karantawa. Qala kana yaqra'u hal ataka hadisul ghashiya. Sai ya ce manzan Allah ya kasance yana karanta hal ataka hadisul ghashiya a raka'a ta biyu kenan. Kaga wannan sai yake ba mu bayanin cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokaci a sallar juma'a yana karanta suratul juma'a din complete a raka'a farko, a raka'a ta biyu kuma sai ya karanta hal ataka hadisul gashiya. Mun fahimta wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta haka. To wannan kamar yadda malamai suke cewa yana daga cikin iktilafil mubah. Za mu ga waɗansu hadisan sun zo da waɗansu surorin ba wannan ba, waɗansu ma kuma su zo da waɗansu surorin. Daga cikin abin da ya shahara a ruwaito cewa manzan Allah wani lokaci yana karanta sabbi isma rabbikal a'la a raka'a farko, a raka'a ta biyu kuma ya karanta hal ataka hadisul gashiya. A wani lokaci ma yana karanta suratul juma'a a raka'a farko, a raka'a ta biyu sai ya karanta suratul munafiqun. Wani lokaci kuma yana karanta suratul juma'a da hal ataka kamar yadda muka ji a raka'a ta biyu. Wani lokaci kuma sai ya karanta suratul juma'a din sai ya kawo sabbi isma rabbikal a'la a raka'a ta biyu. Kaga wannan da an samu manzon Allah yana to sai suka ce wannan yana daga cikin al-iktilaf al-mubah, saɓani ne wanda ya halatta. Da haka liman ya samu a sallar juma'a ya karanta waɗannan surorin, ya samu ma ya karanta waɗansu ba su ba. Wannan juma'ar in ya karanta waɗansu, a wata juma'a kuma sai ya karanta waɗansu daban. To wannan shine abin da wannan hadisi yake karantar da mu. Wannan hadisin Imam Muslim ma ya fitar da shi bayan Imam Malik ana cikin Muwadda. Qala wa haddathani an Malikin an Safwan ibn Sulaimin qala qala Maliku la adari anin nabi sallallahu alaihi wasallama am la annahu qala man taraka al-juma'a thalatha marrat min ghairi uzrin wala illatin taba Allahu ala qalbihi. Imam Malik ya karbo daga Safwan ibn Sulaiman. Safwan ibn Sulaiman qala Maliku, sai Imam Malik ya ce la adari anin nabi sallallahu alaihi wasallama amla, amma ban sani ba shi Safwan ibn Sulaiman ya karbo daga manzan Allah ne ko ya karbo daga waninsa ne. Annahu qala, ko ma dai wurin waye ruwaito wannan wanda aka ruwaito daga wurinsa ya ce man tarakal juma'a, duk wanda ya bar sallar juma'a salasa marrat, sau uku a jere, min gairi uzurin, ba tare da wani uzuri ba, wala illa, kuma ba tare da wata illa ba, min maradin wa nahwi, illa ta ciwo ko wani abin da ya kama da shi. To duk wanda ya bar juma'a uku a jere, da ba Allahu ala qalbihi, Allah zai rufe zuciyarsa. Allah zai rufe zuciyarsa, aikata ma alaihi, Allah zai rufe wannan zuciyar tashi, sai ya zama duk wani alkhairi baya shiga cikin wannan zuciya. To kaga wannan shine abin da Wanda ya bar juma'a uku a jere yake samu. Mun fahimta? So wannan akwai waɗansu hadisan wanda suka zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna cewa duk wanda ya bar juma'a uku akwai wani abin da za a yi masa na narkon azaba. Akwai hadisin Imamu Muslim, hadisin da ya karɓo daga Abdullahi ɗan Umar da kuma Abu Huraira, cewa su biyun sun ji manzan Allah yana cewa ko dai mutane su bar ƙin sallar juma'a, gintsuwa sallar juma'a, ko kuma Allah ta'ala ya rufe zukatansu, sun malaye kunan da minal gafilin, sai su zama daga cikin rafkanannu, sai su zama daga cikin rafkanannu. Da haka duk wanda yake barin juma'a da gangan, to wannan kuskure ne babba yake, laifi ne babba a wajen Allah. Musamman mutum ya bar juma'a uku a jere, to wannan yayi babban laifi wanda ana jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka zai rufe zuciyarsa sai ya zama cikin rafkanannu. Da haka duk halin da musulmi yake, karya yadda sallar juma'a ta wuce shi ba tare da wani uzuri ba. Kawai a yi juma'a mutum ya ƙi zuwa, wannan kuskure ne. To balle har a jera juma'a ɗaya mutum bai je ba, a yi ta biyu baya nan, a yi juma'a uku, to wannan ana jin tsoron Allah zai fushin da shi, fushin da zai sa ya rufe zuciyarsa. Allah ya tsare mu. قال وحدثني عن مالك عن جعفر ابن محمد عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب خطبتين يوم الجمعة وجلس بينهما. إمام مالك يا كربو daga Jafar ibn Muhammad an abihi, shi kuma ya karbo daga babansa. Wane ne babansa? Shine Muhammad al-Baqir. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama khataba khutbatayn yawm al-jum'a. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi huduba, anna rasul khataba khutbatayn yawm al-jum'a, yana yin huduba biyu a ranar juma'a, ko yayi huduba guda biyu a ranar juma'a. Wajalasa bainahuma, sai ya zauna a tsakaninsu. Bayan ya ƙara ta farko sai ya zauna a raka'a da ya tashi ya kawo huɗu ba ta biyu, sai ya tashi ya kawo huɗu ba ta biyu. Wannan hadisin a nan cikin Muwaɗɗa hadisi ne mursal, amma yana cikin sahihai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an ruwaito cewa kana yakhtubu khutbataini qa'iman, manzan Allah yana huɗuba guda biyu kuma yana yi daga tsaye, yafsilu bainahuma bijulusin, yana raba tsakaninsu da zama. Da haka wannan hadisin sahihi ne, amma ruwayar Maliku a nan ciki hadisi ne mursal. Wannan sai nuna mana cewa a ranar juma'a huɗu ba biyu ake. Za a yi huɗu ba ta farko, in an ƙara huɗu ba ta farko sai a zauna, sai a tashi sai a kawo huɗu ba ta biyu. Wannan zaman da ake yi tsakanin huɗuba da huɗuba, malamai sun yi saɓani dangane da hukuncinsa a musulunci. Waɗansu daga cikin malamai suna ganin wajibi ne yin wannan zaman, suna ganin wajibi ne liman ya yi wannan zaman. Wanda ya tafi akan wannan shine Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i ko kuma 'yan Shafi'iyya suna ganin wajibi ne aljulusu bainahuma, mutum liman ya zauna tsakanin guda biyun, limuwazabatihi alaihi salam ala zalika. Suka ce dan manzon Allah ya dawwama yana yin haka, duk sallar juma'a haka yake yi. Wa dhahaba al-jumhur wal a'imma as-salasa ila annahu ko ila annaha sunnatu. Amma jumhur da kuma malaman nan guda uku na cikin mazhabobi, Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad ibn Hanbal, su kuma suna da fahimtar wannan zaman ba wajibi ba ne ba, sunna ne. Da haka da liman zai zo ya huɗu ba bai yi shi ba, huɗu ba ta yi.
Kuma bai laifi ba, sai dai barin sanin yayi zai rage masa ladar da zai samu ta wannan huɗu ba. A waɗansu malamai suna cewa hikimar sanya wannan zaman shine don ya zama alfaslu bainal hudubatayn, ya zamanto ya bambance hudubar farko da ta biyu. Wakila arraha, waɗansu kuma suka ce ana yi ne don liman ya ɗan huta, ya yi tsaye to ya ɗan zauna ya huta, sai kuma ya taso sai ya ƙarasa. Amma suka ce magana farko cewa hikimar shine alfaslu bainal khutbataini, shine zancen da malamai suka fi cewa yafi inganci. Da haka ana yin wannan zama ne don a raba huɗuba ta farko da huɗuba ta biyu. Ma mu san cewa yanzu liman ya gama huɗuba ta farko, yanzu kuma zai shiga huɗuba ta biyu. Kun fahimta? To wannan shine abin da Imamu Malik ya tattara mana a cikin wannan littafi dangane da abin da ya shafi sallar Juma'a. To amma a cikin tarjamar da ya yi, Imam Malik ya ce zai tattauna abubuwa guda uku ne. Alkiratu fi salatin Juma'a, mun ji wannan abin da ake karanta a sallar Juma'a. Mun ji yana karanta suratul Juma'a, yana hada ta da hal ataka, ko mun ji wannan. Sai ya ce wal ihtiba'i, sai ya ce wa man tarakaha min ghairi uzrin, wa man tarakaha min ghairi uzrin, mun ji shi cewa mi Allah yana rufe zuciyarsa. To amma bai yi maganar ihtiba'i ba. Hadisin babu wani hadisi wanda ya kawo wanda ya maganar ihtiba'i a ciki. Mun fahimta? Da haka Abu Umar Ibn Abdulbarr an-Namari yake cewa kaza haka shi Yahya ibn Yahya al-Laisi ya ruwaito a muwaddarsa, walam yadhkur fihi shay'an, bai kawo wani hadisi ba wanda ya magana akan ihtiba'i. Amma wa fi riwayati Ibn Bukairin wa ghairihi Maliku annahu balagahu anna Abdullahi Ibn Umar kana yahtabi yawm al-jum'a wal Imamu yakhdub. Amma a ruwayar Ibn Bukairin wa gairuhu da waninsa ta muwadda din, an ce Imamu Malik ya ba da labarin cewa labari ya zo masa daga Abdullahi dan Umar cewa kana yahtabi, ya kasance yana irin wannan zaman a ranar Juma'a, alhali kuma liman na huɗu ba. So akwai fashin ɗin huɗu wanda ya zo da wannan, amma wannan ta Yahya ibn Yahya al-Laisi babu shi a ciki. Mun fahimta? Amma akwai muwadda ruwayar Ibn Bukhairi, an ce shi ya roto wannan asarin na Abdullahi dan Umar a ciki cewa yana irin wannan zaman a lokacin da liman yake huɗu ba. Wannan sai ya nuna mana halaccin yin irin wannan zaman a lokacin da liman yake huɗu ba ɗin kenan. Malam ya ce kitabu salati fi Ramadan, babu targibi fi salati fi Ramadana. Littafi na shidda shine littafin da zai magana akan as-salatu fi Ramadana, sallah a cikin watan Ramadan. Nan da ya ce sallah ba yana nufin sallah a zahar ko la'asar ko magrib ba, wannan ai su ko ba a Ramadana ba ana yin su. Amma wata sallah ce take banci watan Ramadana wadda ba a yin sai a watan Ramadan? Ita ce sallar tarawi, ko ka ce sallar tahajjud, ko ka ce sallar asham, ko ka ce qiyamul layli, ni ita ce. To wannan akan wannan sallar za a yi magana, sallar dare a cikin azumi ko a cikin watan Ramadan. So babi na farko wanda ya kawo ce babu targibi fi salati fi Ramadan. Wannan babin zai karantar da mu kwadaitawar shari'a, kwadaitawar da shari'a ta yi game da yin sallar dare a cikin watan Ramadan. Qala haddathani Yahya an Malikin an Ibn Shihabin an Urwata ibn Zubair an Aishata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salla fil masjidi dhata laylatin fa salla bi salatihi nasun thumma salla al-layla al-qabila fa kathura an-nasu thumma ijtama'u min al-laylati as-salisa aw ar-rabi'a falam yakhruj ilayhim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam falamma asbaha qala qad ra'aytu allazi sana'tum wa lam yamna'ani min al-khuruj ilaykum illa anni khashitu an tufrada alaykum wa dhalika fi ramadana. Imamuna Maliku ya karɓo wannan hadisin daga malaminsa Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma ya karɓo daga Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam an Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya karɓo daga Aisha matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salla fil masjidi dhata lailatin, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yayi sallar dare a masallaci zata lailatin, wani dare min layari Ramadan, a cikin dararen watan Ramadan, a cikin watan Ramadan. To da yi wannan sallah, fa salla bi salatihi, da mutane suka zo suka ga manzan Allah yana ta sallah cikin dare a masallaci, sai suka sanya limu, sai suka sanya shi a baya, suka yi kabbara, suka bi sallar nan. Sun masalla al-lailatul qabila, dare yana ƙara zagayowa washe gari, sai manzan Allah ya ƙara yin wannan sallar, mutane sai suka sake bin sa. Fakafuran nas, sai mutane suka yi yawa. Sun majtama'u min al-lailati salisa aw rabi'a, a dare na uku manzon Allah ya ƙara yin sallah. A wata ruwaya ma ya ce ko kuma dare na huɗu, dare na uku ko zuwa dare na huɗu. To a dare na uku ko na huɗu masallaci sai ya cika, saboda wanda suka yi sallan nan jiya in sun je za su ba da labari ga wanda ba da shi aka yi ba cewa jiya fa manzon Allah ya wata sallah, to yau sai ya tafi. So a rana ta uku ɗin nan ko ta huɗu sai masallacin ya cika. Falam ya khuruj ilaihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah bai fito ba. Aka yi ta jira, aka yi ta jira, manzon Allah bai fito ba. Falamma asbaha, da gari ya waye da asuba, bayan ya yi sallar asuba ya ƙare, ƙala sai ya ce qad ra'aytu alladhi sana'atu, na ga abin da kuka yi, na ga abin da kuka yi. Me suka yi? Shine tattaruwa da cika da suka yi a masallaci a rana ta uku ɗin nan ko ta huɗu. Sai ya ce amma ku sani, walam yamna'ani min al-khuruj, ba abin da ya hana ni fitowa ilaikum zuwa gare ku, illa anni khashitu alaikum, sai dai illa anni khashitu an tufrada alaikum. Sai ce sai dai dan ina jin tsoron kar in fito a farlanta muku. Wa zalika fi ramadana, wannan abin kawai ya faru ne a watan Ramadan. An yi dare na farko, na biyu, na uku. A dare na huɗu sai manzon Allah bai fito ba, sai ya zaman shi cikin gida, yana jin su masallaci ana ta magana, manzon Allah ya ki fitowa har sai da alfijir yake to aka kira asuba. To a lokacin ne sai yake ce musu, na ji abin da duk ina jin ku, ina jin ku, ina cikin gida. Sai ce abin da ya hana ni fitowa shine ina jin tsoron kar in fito in sake yin sallan nan Allah ya wajabta muku ita. Manzo Allah yana da tausayi, ya san abin da al'ummarsa za su iya yi ba tare da sun takura ba. To shi yasa duk abin da ya ga zai takura su, sai manzo Allah ya kauce ma wannan abu. Wannan kuma yana cikin jumlar fadar Allah ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora mata wata rai wani abu face sai tana iya yin wannan abu. Su wannan shi ya sanya a manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ki fitowa, domin idan da an farlanta wannan sallar waɗansu da yawa ba za su iya yi ba, musamman a zamaninmu na yanzu. Za ga in azumi ya zo, daren farko masallaci ya cika, dare na biyu ya cika, dare na uku ya cika. Daga inda aka ce an yi azumi 10, Zuwa 15 sai ga masallaci ya fara ragewa. Hasan gaji, hasan gaji, ba su iyawa. Sannan ku kalla sallan manzan Allah ba sallah ce wadda za a zo a gama cikin awa 2 ba, ba magana awa 2 ba ce ba, saboda ana karatu ne dalla-dalla kuma ana tsawaitawa. So kaga
Sai an ɗan gyara za a ji sosai.
To kaga ba sallah ce wadda za a zo a ce an yi awa 2 an gama ba, to kuma a ce an faralanta ta. To don gudun wannan sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai bai fito a wannan daren ba. Mun fahimta? To kuma an ce yayi wannan sallah ne a cikin Ramadan. To wannan sallah da manzan Allah ya a Ramadan ya mayar da wannan sallah ta zama shari'a. Domin yanzu me ya hana manzan Allah yi don ka a farlanta ta? Kun fahimta? To tunda ta hannunsa ne kaɗai za a iya farlanta ta, yanzu idan babu shi ana iya dawowa a yi, ana iya dawowa a yi, domin yanzu ko an dawo an yi ba wanda zai sanya ta zama farilla. In nan za a tare masallaci har Ramadan ya wuce, to ba wanda za a aiko mawa a ce ya gaya wa mutane ta zama farilla. Kaga wannan illar babu ita yanzu ta gushe. To shi yasa za mu gani a nan gaba, shi yasa Sayyidina Umar da ya ga illar yanzu babu ita sai ya maido ta. Ku lura duk abin da manzan Allah ya koso ɗaya wannan abin ya zama ibada, ya kuma zama sunna, in dai ba shi annabin ne ya dawo ya soke shi da kanshi ba. Da haka ya yi kwana ɗaya ta zama sunna, in daga nan bai ƙara yi ba ta zama shari'a. To balle ya yi kwana 2, ya yi kwana 3. Yanzu ba ya daina ta ba ne ba don babu ita a shari'a, ya daina ne don gudun kar ta zama farilla. To yayin da ya zama to babu shi, babu laifi ana iya sake dawowa a ci gaba da yinta. Mun fahimta? Shi ma nan ana maganar yin ta cikin jam'i din ne, amma yin ta ɗaiɗaiku ko a lokacin sahabbai sun ci gaba da yi, a dawo dai a yi ne cikin jam'i ba a yi, saboda manzan Allah kwana 2 3 ya yi kawai. Sai da sai da Umar ya zo sai ya fahimci ai akwai maslaha a maido ta cikin jam'i, tunda dai manzan Allah ya yi ta cikin jam'i din sau 3. Qala wa haddathani an Malikin an Ibn Shihabin an Abi Salamata ibn Abdurrahman ibn Auf an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yuraggibu fi qiyam Ramadan min ghairi an ya'mura bi azimatin fayaqulu man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Qala Ibn Shihabin fatuwaffiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wal amru ala zalika. Summa kana al amru ala zalika fi khilafati Abi Bakr wa sadrin min khilafati Umar Ibn al-Khattab. Imam Malik ya karbo daga malaminsa Ibn Shihab, shi kuma ya karbo daga Abu Salamata ibn Abdurrahman ibn Aufin, shi kuma ya karbo daga malaminsa Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yuraggibu fi qiyam Ramadan. Yace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kwadaitarwa fi qiyam Ramadan game da tsayuwa ta cikin sallah a watan Ramadan. Ai salatu tarawi, sallar tarawi kenan. Qala an-Nawawi, haka Imam an-Nawawi ya ce. Wa qala ghayruhu bal mutlaqus sala alhasil biha qiyamul layli kat tahajjud sirran. Wa agrab al-Karamani fi qawlihi ittafaqu ala anna al-murad bi qiyam Ramadan salat at-tarawih. Da haka nan da ya ce a fi qiyam Ramadan, malamai da yawa wanda suka fassara sun ce ana nufin sallar tarawih.
To manzon Allah yana kwadaitar da mutane game da yinta, amma ya ce min gairi an yi amura bi azimatin, sai dai manzan Allah bai umarni da cewa wajibi ce. Yana kwadaitarwa a yi, amma bai cewa wajibi ce dole sai an zo an yi. Faya kula abin da yake cewa shine man kama ramadana imanin wahtisaban, duk wanda ya tsayuwar Ramadan imanin yana mai imani da Allah, wahtisaban yana kuɗin lada a wajen Allah, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, za a kankare mai zunubansa wanda ya gabatar. Kaga bai ce ku man kama Ramadan ce wanda ya tsaye, wanda ya tsaye kenan ba kowa ba. Kaga kenan bai ba da umarni mai ƙarfi ba wanda zai nuna wajibci a zo a yi ta. Fatuwafiyar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal amru ala zalika. Manzan Allah ya bar duniya haka al'amarin yake, cewa kowa yana yin ta shi kadai ba tare da an zo masallaci an yi jami'i ba. Sun makana al'amru ala zalika fi khilafati Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu. A khalifancin Abubakar ma haka abu ya kasance, kowa yana yi shi kadai. Sai ya ce wa sadran min khilafati Umar ibn Khattabi, haka abin ya kasance a wani sashe na shekarun shugabancin Sayyidina Umar ɗan Khattabi. A lokacin da Umar ya hau shugabanci, shi ma an bar abin a haka, kowa yana yi makansa shi kadai. Sai daga baya Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, ya zo ya haɗa mutane suka dinga yin ta a cikin jam'i. Mun gane? So don haka wannan ya nuna mana cewa wannan sallah manzon Allah ya ba da umarni a yi kenan, ya kwadaitar. Sai dai kamar yadda mai ruwaya ya ce manzon Allah bai matsawa, wanda wannan shi zai nuna cewa wajibi ce. Wannan ya nuna mana cewa wannan sallah mustahabbi ce ko sunna ce, amma wanda ya yi ta ga falalar da zai samu, wanda bai yi ba za ka ce ya yi laifi ba, amma kuma ya rasa wannan lada. A ce za a kankare wa mutum zunubansa wanda ya gabatar, abu ne mai falala ƙwarai da gaske. Malin ya ce babu ma ja'a fi ƙiyami Ramadan. Wannan babi shi kuma zai yi magana akan abin da ya zo game da tsayuwar watan Ramadan, ma'ana tsayuwa ta hanyar sallah a cikin watan Ramadan. Wancan babi na farko kwaɗaitarwa ya game da yin sallar, wannan kuma zai zo da bayanin akan abin da ya zo na hadisai game da ita sallah ɗin kanta. قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عروة ابن الزبير عن عبد الرحمن ابن عبد القاري أنه قال خرجت مع عمر ابن الخطاب في رمضان إلى المسجد، فإذا الناس أوزاع متفرقون، يصلي الرجل لنفسه ويصلي الرجل فيصلي بصلاته الرهب. فقال عمر: والله إني لا أراني لو جمعت هؤلاء على قارئ واحد لكان أمثل. فجمعهم على أبي بن كعب. قال: ثم خرجت معه ليلة أخرى والناس يصلون بصلاة قارئهم، فقال عمر: نعمة البدعة هذه، والتي تنامون عنها أفضل من التي تقومون، يعني آخر الليل، وكان الناس يقومون أوله. إمامنا مالك ya karɓo wannan hadisin daga malaminsa Ibn Shihab, shi kuma ya karɓo daga malaminsa Urwa ɗan Zubair, shi kuma ya karɓo daga Abdurrahman ibn Abdulƙari annahu qala, shi Abdurrahman ibn Abdulƙari yake cewa kharajtu ma Umar ibn Khattabi lailatan, ce wani dare Mun fita tare da Sayyidina Umar dan Khattabi, a lokacin Sayyidina Umar yana khalifa. Fi Ramadana, a cikin watan Ramadana ne, ilal masjid, zuwa ga masallacin manzon Allah. Fa'idan nasa auza'un, sai ga mutane auza'un a rarrabe, nan 10, can 5, nan 3, nan 1, ba a haɗa ba suna sallah gaba ɗaya. Mun gane? Ai auza'un mutafarriqun, a rarrabe. Yusalli ar-rajulu li nafsihi wa yusalli ar-rajulu fa yusalli bi salatihi ar-rahab. Za ga mutum yana makan shi sallah, wani shi kadai yake sallah. Wa yusalli ar-rajulu, wani kuma yana sallah, fa yusalli bi salatihi ar-rahab. Sai ga wata jama'a a bayan shi, su kuma sun zo suna bin shi. Mun gane? Ar-rahadu suna cewa ma baina salasati ila al-ashara, tsakanin 3 zuwa 10. Mutanen da sun wuce 3 ba su wuce 10 ba. To waɗansu sai ga mutum 10, mutum 5, mutum 7 a bayan wani suna bin shi. Waɗannan wanda ba su da harda ne sosai, sai ya samu wani mai harda sai suna bin sa. Wani kuma shi kaɗai za a ga yana sallar shi. Duk sallar tarawi ce suke yi, amma a lokacin ba a san ai jam'i ba. Mun fahimta? Faƙala Umar, sai Umar ya ce, wallahi inni la'arani law jama'ata ha'ula'i ala qari'in wahidin lakana amthala. Sai Umar yake cewa na rantse da Allah, ni ina ganin da zan tattara mutanen nan su zo da liman guda, lakana amthala, da shi ya fi sanya nishadi, da shi ya fi dacewa, da ce sun rarrabu kowa yana yin sallar shi. Mun fahimta? Sai na Umar ya ce haka. To dai wannan tunani ya ce faja ma'ahum, sai ka Umar ya tattara su ala Ubayyi ibn Ka'ab, sai ya sanya musu Ubayyi ibn Ka'ab ya zama limaminsu. Ai ja'alahu imaman lahu, ya sanya su ya zama limaminsu. Ibn Albar an-Namari yake cewa waktara Ubayyan liqaulihi sallallahu alaihi wasallam ya ummul qaum aqra'uhum. Ya zaɓe shi ne ya sanya shi domin manzo Allah ya ce wanda zai wa mutane limanci shine wanda ya fi su har da alqur'ani. To shi ya sanya sai ya zabo Ubayy ibn Ka'ab. To shikenan sai a zamanto Ubayy dan Ka'ab ya zama liman yanzu. In dare yayi bayan an gama sallar isha'i, sai a zo a sanya sallar tarawih, sai yana musu limanci. Mun fahimta? Ku kalla, a lokacin manzan Allah ba haka ake yi ba. A lokacin manzan Allah an yi haka kwana 3 ko kwana 4. Abubakar har ya gama mulkinsa ba haka ake yi ba, kowa shi ke makansa. Sai na Umar ya hau mulki, waɗansu shi a gwamnatinsa ba haka ake yi ba. Sai daga baya ne sai na Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo zai wuce ta masallaci, sai ga mutane suna sallah, can waɗansu, can waɗansu, nan waɗansu. Sai ce, a amma kawo mutanen nan da zan sa musu liman guda ɗaya, ina ganin da zai fi da su dinga yin sallah haka. Yana yin wannan shawara kuma sai ya ɗauki mataki, sai ya ɗauko Ubayi ɗan Ka'ab, sai ya ce ka ci gaba da yi man sallah. Mun fahimta? Sai aka ci gaba da yin haka. Sun makarashtu ma'ahu, shi wanda yake ba mu labarin nan, shi Abdurrahman Alƙari, ya ce to bayan wani lokaci kuma sai na sake fitowa tare da Umar a cikin wani dare. Da suka fito, wannan su yi salluna bi salati ƙari'ihim, sai biyo ta wajen masallaci, sai ga mutane kawai masallaci ya zama ɗaya, liman ɗaya, ga mamuna a baya suna tabin suna sallah. Faƙala Umar, sai na Umar ya ce, ni'matil bid'atu hazihi, madalla da wannan bid'atawa, madalla da wannan bid'atawa. To nan malamai waɗanda suka yi sharhi, duk abin da suke faɗa yana nufin albid'atu fil lugha, lugatan.
Kun san bid'a a lugga ta bambanta da ma'anarta a shari'a. Mun gane? Nan da ya ce haka yana nufin bid'a a lugga. Me bid'a take nufi a lugga? Na? Fararwa. Mutum ya farar da wani abu a lugga. A shari'a fa? Eh? A shari'a fa? Me bid'a a shari'a? Ka ce a lugga mutum ya farar da wani abu. To a shari'a fa? Na? To bai bambancin lugga da shari'a?
Bambanci shi ne shari'a kawai. Idan mutum ya kawo abin da babu shi cikin shari'a ta addinin musulunci, wannan ya zama bid'a a shari'ance. Amma idan mutum ya ƙirƙiri ko mene ne ya ƙirƙira, za a iya cewa ya yi bid'a, in dai ba cikin addini yake.
Wannan a tarifin suka sake maimaita bambancin su na ce.
Bambancin su kawai shi ne wannan cikin addini ne, wannan kuma ba.
Hmm? Eh.
Wani abu wanda babu shi a shari'a kuma
Mhm. Eh. Yauwa. Lokacin manzan Allah ba a yi shi ba, nan nake so mu zo. Shi jami'in tarawih an yi shi lokacin manzan Allah? To kaga ya fita daga bid'a ta shari'a. Yasa malamai suka ce bid'a ce lugatan. Domin idan ka ce bid'a a shari'a yake nufi, to ai sallar tarawih an yi ta zamanin manzan Allah kuma jami'i yayi ta. Kaga ba za ta zama bid'a a shari'a ba, sai dai bid'a a me? A lugga. Domin shine Umar farkon wanda ya ce jama'a ku zo a haɗu a liman guda. Mun fahimta? So kun ga wannan, waɗansu malamai suna fakewa da wannan su ce akwai bid'a mai kyau, akwai bid'a mara kyau. Wannan kuskure ne, ba haka Umar yake nufi ba. Sai Umar ya ce wallati tanamuna anha, amma fa wanda ya bacci yanzu bai yi wannan sallar ba, ya bari sai can tsakar dare ya tashi yayi, afdalu min allati taqumuna, su suka fi falala akan wanda suke yin ta yanzu. Yani akiran layl, yana nufin wanda ya ta ƙarshen dare to ya fi lada akan wanda ya ta yanzu. Wa kana nasu yaqumuna awwalahu, mutane kawai a lokacin sun kasance suna yin ta farkon daren, amma shi Umar Allah ya ƙara masa yarda yana cin wanda suke ƙarshen dare, shi yasa shi bai zo ya limancin ba. Mun fahimta? Wannan sai yana mana sallar tarawi wanda ya ta farkon dare da wanda ya ta ƙarshen dare, wanda ya ƙarshen dare ya fi lada, ya fi lada. Duk da fasu yadda suke yinta ya sha man da yadda muke yinta. Mu kaga yanzu ai in aka zo aka fara ta 8 zuwa dai 10 an gama. To su na? Eh. To ka gani da sallar tarawih da asham awa ɗaya. To su kaga ba haka suke yi ba. Su gaskiya sai ta je can gab da asuba. Amma duk da haka nan Umar ya ce wanda suke farkon dare, wanda suke yi ƙarshen dare sun fi su lada, sun fi su farala. Da haka wannan yana cewa shi sai na Umar yana cikin waɗanda suke yin ta a ƙarshen dare. Shi ya sanya bai zo nan ya bi su Ubay ibn Ka'ab. Mun fahimta? To wannan kaga yadda ta dawo masallaci kenan. Kuma kamar yadda na yi bayani ɗazun, abin da sai na Umar ya kalla, ai can manzan Allah ya faɗi dalilin da ya sanya bai ƙara yi ba, ya ce domin kar a farlanta muku. To yanzu manzan Allah ya rasu, wa zai farlanta ta kuma? Kuma ta hannun wa za a aiko a ce ta zama farilla? Babu. Da haka yanzu dan an dawo an ci gaba da yin ta, waccan illar wadda ta sanya manzan Allah ya bari babu ita. Sannan yin ta da manzan Allah ya kwana ɗaya, biyu, uku ya sa ta zama shari'a, ta zama ibada. Shi yasa tun daga lokacin da Umar ya dawo da ita har kawa inda muke ɗin nan, duk musulmai suna yin ta a shekara a masallatai a jami'i. Kaga wa ya farar da wannan aikin? Sayyidina Umar. Amma faraswa ta lugga, farawa ta shari'a, wa ya fara ta? Manzan Allah ya fara ta. Wa alaikum salam. Eh, wannan magana ta Dan Fodio shi ma kwaso ta yi, kuma da yawan malamai sun yi magana cewa kuskure ne. Bid'a ba wata bid'a mai kyau, ba wata bid'a makaruhiya. A kullu bid'atin dalala, manzo Allah ya ce duk wata bid'a bata ce. To kaga abin da aka ce bata ne, kuma ya za a dawo a ce cikin shi akwai mai kyau? Kuma su ma sun kasa bambance bid'a lugatan ne da bid'a shar'iyyan. Domin a bid'a ta lugga nan ne zaka samu bid'a mai kyau, zaka samu bid'a mara kyau da makamantansu. Ko ba haka ba? Yanzu wannan fanka da muke sha a masallaci, zamanin manzan Allah ya kaga babu ita, ta zama mi? Eh, ta zama bid'a. Amma wace irin bid'a? Eh, ta shari'a ko ta technology? A ba technology wata kawai. Kaga bid'a ce lugatan, saboda ai ba wani malami da ya ba da fatawa ya ce yin sallah a masallacin da aka kunna fanka ya fi lada. Kaga bata shigo babin ibada ba. Yanzu nan in za a yi sallah muka kashe ta, mun yi laifi? In za a yi sallah muka kunna ta, za mu samu ƙarin lada? Kaga ba ta da alaƙa da addini ita. Ita ci gaba ne, mai abu ne mai kyau da aka kawo don za ta ba mutane iska. Amma abu mai kyau a ina? A babi na bid'a na lugga, ba na shari'a ba. To a wannan babin ne za ka iya kasa bid'a mai kyau da mara kyau da kaza da kaza da kaza. Mun fahimta? Amma kuma a babi na shari'a ba za ka ci ba wata bid'a mai kyau. Ba a ba shi ai abin da namanta ainihin malamin da ya samu abu daga littafinsa ya kwaso. Shi malamin wancan ba haka ai wannan ta shari'a din yake nufi. Kuskure ne wannan. Akwai wani malami ko Imamul Karafi ne wanda daga littafinsa shi Ɗan Fodio ya ɗauko wannan bayanan. Wanda shi wancan malamin malamai suna cewa kusan a duniya ma shine wanda ya fara kasa bid'a wannan kashe-kashe. Na manta sunan malamin, amma dai zaka je na yawan kawo quotation da shi a cikin littafinsa na Ihya'us Sunna. To wannan mutum ya iya gane bid'a a addini da bid'a a wajen addini zai warware mashi abubuwa da yawa. Duk waɗannan 'yan yasunansu masu yin maulidi, in mun ce maulidi bid'a ne, a sai ka suna ta jaye-jaye su jawo musabaka ta alƙur'ani, sai ai kuma kuna musabaka. To musabaka biyu da matsayi muka bata addini. Yanzu wanda bai musabaka muna zagin shi, muna cewa kahiri ne, muna cewa bai san alƙur'ani. In ka ga dama kai, in ka ga dama kada kai musabaka. Ba nan muka aje ta ba. To amma shi wanda ke maulidi in ba ka yi, wani ma zai ɗora ma kaulasa. Kun gane bambancin? Sannan wani ma zai zo ya ce to ai kuna wa'azi da lasfika. Mu ba mu ce wa'azi da lasfika ibada ba ne ba, ko ba lasfika za a yi wa'azi.
Wani zai zo ya ce kiran sallah in ba wuta muna kiran sallah ko babu? To idan mun ce ibada ne, ai dole sai mun nemo abin da za mu ɗaga shi. To kasa bambance wannan yana taimakawa mutane sai su kasa fahimtar waɗansu abubuwan. A usulul fiqh akwai abin da ake ce ma masalihul mursala. To fahimtar wannan abin shi kansa zai bambance maka shi da bid'a. To waɗansu abubuwan da yawa a wannan babin suke fada, sai su kwaso sai su ce bid'a ce, mu ma ai muna yin su. Ba ni mantawa a wata shekara, lokacin wannan wata shekara maulidi ta zo, sai BBC suka sa rahoto kan maulidi. A lokacin wani grand mufti na Saudiya ya yi huɗu ba ko ya ba da fatawar cewa maulidi bida'a ne. To sai suka sanya labarin cewa wani malami a Saudiya ya ce maulidi bida'a ne, suka kawo bayanan shi. To kasan shi ɗan jarida wai in ya zo yin labari akwai abin da suke cewa balance. In ya ji mai yi, to za a ka'ida ba zai saka maganar mai yi kaɗai ba, sai ya je ya samo wanda baya yi, shi kuma a jimi zai ce, to sai ya haɗa su biyu, ya yi balansin labaran shi kenan. To yanzu tun da ya ji wanda bai yi ya ce bida'a ce, sai ya samo mai yi, shi kuma ya ji ta bakin shi. To sai suka samu wani malami a Nijar, wani shehi, suka ce suka yi hira da shi, suka ce mashi alaga ta malam, wani malami a ƙasar Saudiya ya ce maulidi bida'a ne, mi za ka ce? Malamin nan kawai na buɗe baki sai ya ce yau ai wannan malami ya yi kuskure, domin shi kan shi malamin nan da ya ce maulidi bida'a ne, ai shi ma bida'a ne, don babu shi lokacin manzan Allah. To kowa bida'a ne ba ke da. To kaga shi an yi nan, shi kuma ya nan wurin. Shi ana maganar bida'a a shari'a, shi kuma yana maganar me? Bida'a a lugga ta Laraba. So kaga ba za a haɗe ba, ba za a haɗe ba. Allah ya sauke. To malam ya ce wa haddasani an Malikin an Muhammad an Muhammad wa haddasani an Malikin an Muhammad ibn Yusuf an Sa'ibi ibn Yazida annahu qala amara Umar ibn al-Khattab Ubay ibn Ka'ab wa Tamim ad-Dari an yaquma lin-nasi bi 11 raka'atan. Qala wa qad kana al-qari'u yaqra'u bil mi'ain bil haka ne ko bil mi'ini bil mi'in hatta kana na'tamidu 'ala al-isiyyi min tulil qiyam wa ma kunna nansarifu illa fi furu'il fajr. Maliku ya karbo daga Muhammad ibn Yusuf an Sa'ib ibn Yazid, shi kuma ya karbo daga Sa'ib ibn Yazida annahu qala, ya ce amara Umar ibn Khattabi Ubay ibn Ka'ab wa Tamim ad-Dari an yaquma lin-nasi bi ihda asharata raka'a. Yace Sayyidina Umar dan Khattabi ya ba da umarni ga Ubay dan Ka'ab wa Tamim ad-Dari da wani sahabi da ake ce ma Tamimud Dar, ya ba su umarni su yi mutane limanci. An ce shi Ubay dan Ka'ab shi yake wa maza sallah, mata kuma an umarce su su haɗu a wani wuri, sai aka tura Tamimud Dar yana masu sallah shi kuma. To Umar sai ba su umarni, in kun je sallar na raka'a 11 za ku yi musu raka'a 11. Kaga cikin raka'a 11 nan ɗaya wutiri ce, har da shafa'i da wutiri kenan, biyu sallama biyu sallama, raka'a 8 ita ce salatin tarawi din. To sai a kawo raka'a uku a matsayin shafa'i da wutiri, sun zama raka'a nawa? 11. Lokacin da Umar ya sanya shi limanci ya ce to raka'a 11 za ka dinga yi.
Waƙad kana alqari'u yaqra'u bil mi'in. To amma shi wanda yake ba mu wannan labarin ya ce ku sani fa raka'a 11 nan karkace an zo an gama cikin awa ɗaya. Limaman suna karanta ayoyi ɗaruruwa ne, suna karanta ayoyi ɗaruruwa ne. Mun gane? Suna karanta aya 100 aƙalla ko wani abu kamar haka a kowace raka'a. Don haka ya ce hatta kunna na atamidu alal isiyi min tulil qiyam, saboda yadda ake dadewa tsaye har mun kasance muna dogara akan sanda. Dama akwai sanda a hannun shi, in ya gaji sai ya dogara sandan nan ya dan dogara jikinta saboda tsayuwar da ake. Wa ma kunna nansarifu illa fi furu'il fajr, ya ce kai ba a gama sallan nan sai gab da fita alfijir. Da aka a guje za su je gida su yi sahur, kana gama sahur kuma sai ka dawo sallar asuba. To kaga ya su da gaskiya ake go ba wasa ake ba. Yanzu akwai masu yin haka. Akwai wani wanda yake fada yake a London, Ingila yake, amma su ba sallar ce ake ba, yanayin lokacinsu ne haka. Ya ce in za su ta yi sallar tarawi da abincin sahur suke tafiya, don ko gida ba su dawa, da an gama sallar tarawi sai ya tsaya su yi sahur sai su taho gida. Domin idan ka ce za ka dawo gida kai sahur ka koma masallaci, to ka kawo gida ma alfijir ya bace, saboda rana tana kai ƙarfe 11 wani lokaci ba ta faɗi ba na dare. Can za su yi magariba su yi isha'i sai su jira sahur, kuma da ta faɗi ɗin nan alfijir kuma bayan awa 3 wani abu kamar haka ya fito. Na? Suna daɗewa don dai kaga munan da mutum za a zo ƙarfe 7 a sha ruwa, ka ji mutum yana ta magana, ka rasa wanda yake magana. Ya ce ana rana, to sai a fasa rana da ana azumi, ana ba za a yi rana. Ya ce kai azumin nan na bana, ka ji mutum yana ta maganganu, yana ta waɗansu ƙananan maganganu, kai ba kai ka sa shi azumin nan ba, amma sai ya zo ya tsuguda gaba ka ya ta waɗansu yan maganganu. To kaga shi in an gaya mashi can ya zai yi. Ko banan nan muna magana da wannan, na ce ku wallahi kuma gode ma Allah. Ya ce ai mu zahin nan na ce a lokacin nan akwai ƙasashen da zafin su ya kusa linka wanda muke yi, kuma suna azumi wajajen Indiya, Pakistan, Indonesia ɗin nan suna da a daidai lokacin da aka yi Ramadan ɗin bara suna cikin wani irin yanayi na tsananin zafin rana. Ce to kai zancen kake a zaka da ya ce to ai su can akwai AC, in ka tai mota AC, in ka tai gida AC, ko ina ka tai AC, ba ka sanin kana azumi saboda AC. Kuma ya ce to ai na ce mashi ko a maka akwai talakawa, ba kowa ke samun AC da ba, wani ma saman dutse yake, ce shi ba azumin yake ba, ai shi ma azumin yake. To gwargwadon fa yadda aka yi ranar nan ma gwargwadon ladaka kenan. To kaga shi wannan ya ce yana gaya maka karka ji an ce raka'a 11 ake kace idan ma raka'a 11 ka je yadda take yi. Shi ya sanya waɗansu ke ganin cewa lokacin da musulmai suka kasa maintaining irin wannan karatun a sallar, to shi yasa sai aka gajarta karatun, sai aka ƙara yawan rakawoyin da ya zama dai an ɗan daɗe ana wani bakin gwargwado. Da haka wasu malamai suke cewa dole zai zo zai kafe ya ce sai an yi raka'a 11 a tarawi, ba da ikon a wuce 11. To sai a ce mashi ya yi kuskure, ana iya wuce 11. Amma idan ya tsaya dole sai an yi 11 haka annabi, sai a ce to karatun ma ya irin na annabi. Sai ya zaɓi rako'in 11 ki zaɓi karatun.
An yi zaɓi rakawoyin 11 ko to karatun ma sai ya zaɓi irin na annabi. Ko kuwa? Na? Sosai ma sai a raka 100. Shi ya sanya ka ba wanda zai wuce 11 ya wuce 11 shi. In kai ka ce 11 za ka yi 11, amma kar ka ce wanda ya wuce ya yi bida. Kai ma za ka yi wata bida, don kai ma karatun da kake ba irin na annabi ba ne ba. Wani ma zai zo ya raka 11 amma da alamtar kaifa zuwa nasi. Shi kuma annabi raka ɗaya ma yana an kusa kwana ana sallah. Kaga kaifiyar sallar ta shan bambam. Mala ya ce wa haddasa an malikin an Yazid ibn Rumana annahu qala kana an-nasu yaqumuna fi zamani Umar Ibn al-Khattab fi Ramadana bi 23 raka'a. An karbo, Imam Malik ya karbo daga Yazid ibn Rumana annahu qala, ya ce kanan nasu, mutane sun kasance ya ƙumuna suna tsayuwar dare fi Ramadan fi zamanin Umar ibn Khattab, a zamanin Umar dan Khattab, fi Ramadan, a watan Ramadan, bi 23 raka'a, raka'a 23, raka'a 23. Kaga 20 tarawi, uku shafa'i da wuce, 23. To wannan dai in ka duba abin da malamai masu sharhi suke cewa yanayi ne da ya canza, da mutane suka zama ba su iya waccan doguwar tsayuwa wadda ake, sai aka rage karatun, sai aka ƙara yawan rakawo'in, yadda zai zama to dai in wancan dogon karatu da ake an yi awa 5 ana yi, to kuma ne yan ƙara yawan rakawo'in za ku samu awa 5, sai dai ku tsayuwar ba ta kai waccan ba, don ya zama to mutane sun iya tsallar. Mun gane, ba sai sun kai ga dogara da sanda ba ko wani abu kamar haka nan. Qala wa haddathani an Malikin an Dawud ibn al-Husaini annahu sami'a al-A'raj yaqulu ma adraktu an-nasa illa wa hum yal'anuna al-kafarata fi Ramadan. Qala wa kana al-qari'u yaqra'u suratal Baqara fi thamani raka'atin, fa idha qama biha fi 12 raka'atan ra'a an-nasu annahu qad khaffafa. Maliku ya karbo daga Dawud ibn al-Husaini annahu sami'a al-A'raj, ya ji al-A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz ya ƙuli yana cewa adaraktun nasa, na riski mutane, na riski mutane. Qala al-Baji, Albaji ya ce ai as-sahaba, yana nufin sahabbai, ya riski sahabbai. Wa qala Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr an-Numar ya ce adraka al-A'raj jama'atun min as-sahaba wa kibaru tabi'ina. Shi A'raj ya riski da yawa daga cikin sahabbai kuma ya riski manyan tabi'ai. To ya ce ya tashi ya ga mutane ya ƙulu ma adraktun nasa illa wa hum yal'anuna al-kafara. Yace na ban riski mutane ba face sun kasance suna tsine makafirai a Ramadan a cikin sallar tarawih a ƙunuti. Mun gane, ai a sallar tarawih a witirin ƙarshe ana yin kunuti ko? To ya ce ya tashi ya ga mutane a wutiri a kunutinsu suna tsine makafirai, suna tsine makafirai, kamar yadda manzan Allah ma a kunuti ai ya la'anci waɗansu kafirai ko? Wa kana al-qaru yaqra'u suratul Baqara fi thamani raka'atin. Yace liman a lokacin yana karance Baqara a raka'o'i takwas. Ai takwas ake sai ai uku shafa'i da wutiri ko? To takwas ɗin nan Baqara yake sabfiya. Ayoyin Baqara nawa ne? 200 da nawa ne? Na? 286. To in ka raba ta takwas nawa za ka samu? Eh? Ai dai misali sun da za ka samu roughly 35 ko wani abu kamar haka nan, 35 zuwa 40. To.
To kaga duk aya ɗaya, duk raka'a ɗaya akalla a karanta aya 35, tare da cewa wata ayar ta fi wata tsawo. To ya ce haka ake yi. Haka ya tashi ya ga mutane suna yi. Sai ya ce fa'iza kama biha fisnata asharata raka'atan. Idan liman ya karanta Bakara a raka'a 12, ra'an nasu annahu qad khaffafa, mutane sai su ga wannan liman ya yi sakwa-sakwa. Mu kawai liman yanzu tun daga farkon Ramadan har ƙarshe ba a sauke Bakara. To Allah sauke. To ko mutanen da sun fi kwari ne? Eh, ba imani ba, kwari ya ce. Anya ko mutanen da sun fi kwari? Na'am? Yanzu wahalar da za su iya yi mu ba mu iya yin ta ko? Amma dai tsayuwa ai muna iya tsayuwa ko? A'a, ba magana abinci ba. Suna abin ganin za a kalla. Kai nan lokacin da za ka yi buɗe baki, masha Allah, ka yi buɗe baki mai kyau. Shi wani ma zai kai azumin bai da abin da zai buɗe baki. Ruwan nan kawai zai ɗauka ya sha. Kuma ya tawo masallacin a zo a yi wannan tsayuwa. Suna kallon ma in an karanta Bakara a raka'a 12 liman ya sassafta. Mu kuma yanzu na ce a watan ne gaba ɗaya ba a sauke Bakara. Ba wai a raka'a ba, a guda ɗaya ta rana ɗaya ba a sauke Bakara, a ta watan gaba ɗaya ba mu sauke Bakara. To gara ma mu, gara ma masallatanmu ana ƙoƙartawa, amma an kaje masallatan waɗansu ba mu ba, ai abu ma sai ka yi, sai ba sai ka mima za ka ce mishi. Wallahi za ka ji su kansu masu sallar wahala suke sha, saboda yadda ake tsalle-tsalle a cikin sallar. Allah, ni da na ɗauka da an wuce wannan abubuwan. Sai wata shekara a Ramadan na je wata unguwa nan cikin Katsina. Kawai mu ɗan shiga gida mu fito wani gida inda muka je, mun ɗan zauna an ɗan yi labari, kawai mu fito masallacin da muka iske ba kowa, ina mutane har an gama. To da ba dai ni ina ciki, sai dai kawai ana in ji ana ta Allahu akbar, Allahu akbar. Ce to to kaga irin waɗannan masallatan haya za akwai su, a gara mu da su ko? Sai a ce wai har ma siffanta limaman ake da mota saboda sauri. Eh, akwai fijo, akwai wane ne, akwai wane, kuma shi ya da fijon ne. To kullum ne kamar yadda muke cewa, suna cewa in lam takunu mithlahum fatashabbahu. Ba mu iya yadda suke tabbas, amma mu dan kamanta. Shi Ramadan ɗin nan sau ɗaya ne a shekara. Idan ya zo ya wuce, ko kuma ba ka sake samun wannan opportunity din sai kuma ya sake dawowa. To in ya zo Ramadan din, an gaya ma na shekara mai zuwa zai dawo kana nan? To ya kamata ka ci gajiyar wannan lokacin. To amma ba mu iya gaskiya. Limamai kuma sai sun kalli maslaha. In ka riƙe wuta to za ka fasa mamun, to da ka fasa su gara kayan maintaining ɗinsu, gara kayan maintaining ɗinsu. Wani liman na taɓa waku labarin shi, cikin wani Ramadan ana ƙwallo, ana Champions League. To ita dama Champions League ɗin nan inda ta faɗo cikin Ramadan, to suwa masu sha'a kallon ƙwallo ba tarawih ba ko bi za a yi. Mai imani shine wanda in ya dawo zai rama a gida, amma wani shikenan ta wuce. Aka kira sallar isha'i, masallaci ya cika, liman ya zo aka yi sallar isha'i. Kama a gama tasbihin nan mutane kawai sai zarewa suke, sai zarewa suke. Lokacin da ya miƙe ya ce Istau, a daidaita sau, za a fara tarawi kenan. Kawai sai ga sahun harko ma bai cika ba. Abin ya bashi mamaki. Yanzu a gama isha'i masallaci ya cika, yanzu kawai wai cikin 'yan mintuna kowa ya zare ya haita ya ce. Ya ce kai wai na mutanen suke ne? Aka ce malam yau ana ƙwallo. Wallahi malamin nan kawai sai fashe da kuka. Eh? Kaga su sun zo sun yi farilla. To ita kuma wani masallaci kuma a nan Katsina, su kuwa diya mamun yawanci duk matasa ne. Su kuma can suka samu wata fatawa ma, ai an ce in ka zo baka sami isha'i ba, kana iya bin liman a tarawinsa, in yi raka'a biyu ya sallama, shi liman ai zai biyu ya sallama ne ko? To kai sai ka tashi sai ka kawo raka'a biyu sai ka sallame ka yi isha'i. To wallahi matasan nan da suka gano wannan fatawar ba su zuwa masallaci sai liman ya tashi zai yi biyun ƙarshe a tarawi. So za a zo a fara sallah ba ko masallacin bai cika, amma da an zo biyun ƙarshen nan sai masallaci ya cika. Da sun zo suka bi biyun nan da liman, kafin liman yana sallama kamin ya tashi ya kawo shafa'i, su tun sa sun kawo biyunsu, sai kuma su tashi su yona shafa'i da wutiri kawai a sallame shi kenan sai su ta gida, su wai sun yi tarawi. To Allah ba mu ikon kiyayewa. Qala wa haddathani an Malikin an Abdullahi ibn Abi Bakr qala sami'tu abi yaqulu kunna nansarifu fi Ramadan fa nasta'jilu al-khadama bit-ta'am makhafata al-fajr. Imam Malik ya karbo daga Abdurrahman ibn Abi Bakrin kala ya ce sami'tu abi yaqul, najiyo mahaifina yaqulu yana cewa kunna nansarifu fi Ramadan, mun kasance muna juyawa zuwa gida a Ramadan daga sallar dare. Fa nasta'jilul khadam, da mun je sai mu nemi mai mana hidima, khadiminmu, su gaggawa su kawo mana abinci, bidda su kawo mana abinci, makhafatal fajiri, domin muna jin tsoron alfijir kar ya fito. Suna jin tsoron kada abin gaibe, kada alfijir ya ke fito, sai su sauri su sauri, sai kuma a koma masallaci. Qala wa haddathani an Malikin an Hisham ibn Urwata an abihi anna Zakwan aba Amru kana abdan li Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam fa'ataqathu an duburin minha kana yaqumu yaqra'u la'a fi Ramadana. Imam Malik ya karbo daga Hishamu dan Urwa an abihi, shi kuma ya karbo daga wurin mahaifinsa. Mahaifinsa ya ce anna Zakwan ibn Amru, ya ce Zakwan ibn Amru wa kana abdan li Aisha. Ya me kace? Afwan, anna Zakwan aba Amru, ya ce Zakwan aba Amru ko wa kana abdan li Aisha, shi ya kasance bawa ne na Aisha, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, matar manzan Allah. Fa'ataqathu an duburi, sai Aisha ta yanta shi amma an duburi, cewa sai in ta mutu zai zama da ya zama mai, ya zama ba mudabbar kenan. Akwai yantawa wadda mai bawa zai ce ma bawansa, in na mutu ka zama ɗa, duk ranar da na mutu na yanta ka. To wannan bawan shi ake ce dabbar. Mun gane? To Aisha ta dabbara shi, ta ɗora shi wannan ajin cewa in ta mutu, ranar da ta mutu ya zama ɗa.
To kana ya ƙumu ya ƙara'u laha fi Ramadan. To an ce shi wannan bawa na Aisha shi ke ma Aisha limanci a tarawi. Da aka kana ya ƙumu, shi yake mata tsayuwar dare, laha ya ƙara'u laha fi Ramadan, yana karanta mata, yana karanta Alƙur'ani a sallar dare, yana limanci a gidanta, ta sanya shi ya zama liman, bawanta ne. To sai ya zama to shi ne liman, yana mata sallah. A waɗansu malamai sun ruwaito cewa bai da harda cikakka, so yana buɗe Alƙur'ani, ta ba shi dama ya buɗe Alƙur'ani. So yana buɗe Alƙur'ani sai yana karantawa. Mun gane wannan kuma ya nuna mana bawa yana iya limanci, amma ban da sallar Juma'a. Ta sallar Juma'a sai ɗa, saboda shi sallar Juma'a ba ta zama wajibi a kan shi ba. Mun gane ga waɗanda suke cewa sai ta zama wajibi sannan zai limanci. To wannan babi ya ƙare kuma kitab ɗin ya ƙare. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi salatun laili, sallar dare wanda ake yi da daddare amma ba a cikin Ramadana ba. A kira sallah.